Agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa shugabannin duniya na ci gaba da bayyana damuwa game da takarar shugaba Joe Biden na Amurka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara wata tattaunawar ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin Sudan. A Najeriya, masu ruwa da tsaki na ci gaba da tofa albarkacin bakin su tun bayan hukuncin da kotun kolin ƙasar ta yi na a baiwa ƙananan hukumomi 'yancin su.
Federal government sai ta sa ido. Duk ƙaramar hukumar da aka ji chairman ɗinta ya yi wannan, ya mayar wa gwamna account ɗin kuɗi, to lallai ya kamata su fara su buɗe baki su yi magana kuma su je kotu.
To kan wannan batu shi ma kakakin Majalisar Wakilan Najeriya Tajuddin Abbas ya bayyana ra'ayinsa kan hukuncin.
Wannan abu ne wanda yake kowa na farin ciki, shi kanshi abin da ya shafi zaɓe. Muna nan muna da namu tsarin da muke so in Allah ya so nan gaba ya kasance zaɓuɓɓukan local government za su zama ingantattu.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, amma duk sai bayan Badamasi Abdulkadir Muktar ya karanto mana labaran duniya.
Ana ci gaba da bayyana damuwa game da takarar shugaban Amurka Joe Biden saboda yawan shekaru da kuma zargin rashin lafiya bayan tafka kurakurai wajen kiran sunayen mutane a jawabin da ya gabatar. Shugaban Amurkan ya yi kuskuren gabatar da shugaba Zelensky na Ukraine, inda ya kira shi da shugaban Rasha Vladimir Putin. Ya kuma kira mataimakiyarsa Kamala Harris da Trump. Tuni dai aka samu wasu jigajigan jam'iyyarsa da ke neman ya janye daga takarar.
There potentially could be as many as dozens of
Wakilin BBC ya ce akwai yiwuwar cikin kwanaki masu zuwa a samu ƙarin 'yan jam'iyyar Democrat masu neman shugaba Biden ya janye daga takarar. Shugaba Biden dai ya jajirce cewa rashin wato yana da lafiya kuma zai ci gaba da takarar tasa na neman wa'adin mulki na biyu, har ma da cewa yana samun goyon baya daga wasu manyan ƙasashen duniya. Kotun Kolin Pakistan ta bayar da ƙarin kujeru ga na majalisar dokoki ga jam'iyyar tsohon Prime Minister Imran Khan, lamarin da ya farfado da neman jayayyar rinjaye a gwamnatin ƙasar. A zaɓen watan Fabrairu, ɗan takarar da Mr. Khan ke goyon baya ya lashe kujeru mafi rinjaye a majalisar, amma hukumar zaɓe ta tilasta masa yin takara a matsayin ɗan takara mai zaman kansa.
Today's decision will improve PTI's numbers in both provincial and national
Wakiliyar BBC ta ce hukuncin na yau zai ƙara wa jam'iyyar PTI yawan kujeru a majalisar dokokin yanki da kuma ta tarayya. A yanzu dai kotun ta amince a baiwa jam'iyyar PTI kujera 20 da aka ware wa mata da marasa rinjaye a zauren majalisar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara wata tattaunawar ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin Sudan. Wakilan mayaƙan RSF sun gana da tawagar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gabatar, amma rundunar sojin ta Sudan ta ce ba za ta halarci zaman ba. Rundunar sojin ta kuma ce ba za ta shiga duk wata tattaunawa ba har sai mayaƙan RSF sun janye daga biranen da suka mamaye a ƙasar. Dubban mutane aka kashe aka kuma tilastawa wasu miliyoyi barin muhallinsu a yaƙin da ake a Sudan tun a watan Afrilu. To kuna shan labaran ne kai tsaye daga sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za a ci gaba da barin mashigar da ta haɗa Turkiyya da arewa maso yammacin Siriya a buɗe har nan da watanni 6 masu zuwa. Aƙalla kashi 90 na kayan tallafi na Majalisar Ɗinkin Duniya na wucewa ne ta mashigar Bab al-Hawa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙarancin masu bayar da tallafi da kuma tashin farashin abinci ya kawo cikas ga ayyukanta na jin kai a arewacin Siriya, lamarin da ke buƙatar kulawar gaggawa. An ƙara wa'adin barin mashigar a buɗe ne bayan cimma yarjejeniya tsakanin gwamnatin Siriya da Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma sauran masu ruwa da tsaki. Gwamnatin Isra'ila ta musanta rahoton da ke cewa tana shirin janye dakarunta daga iyakar Gaza da Masar daga cikin sharaɗin tsagaita wuta da ƙungiyar Hamas. Wata majiya ta shaidawa kafafen yada labarai cewa akwai yiwuwar janye dakarun Isra'ilan saboda bullo da sabuwar hanyar tantance masu shiga da kuma fita kan iyakar ta hanyar amfani da na'urar zamani. Sai dai Firaministan Isra'ilan Benjamin Netanyahu ya jajirce cewa ba za a taɓa janye dakarun daga kan iyakar ba. Batun janye dakarun Isra'ilan daga iyakar Gaza na daga cikin batutuwan da Hamas ta gabatar akan tattaunawar tsagaita wuta tsakaninta da ɓangarorin, wato daga tsakaninta da Isra'ila. To ƙarshen labarin kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Badamasi Abdulkadir Muktar. To bayan labaran duniyar daga nan sashen Hausa na BBC, yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Shugabannin duniya na ci gaba da bayyana damuwa game da takarar shugaba Joe Biden na Amurka saboda yawan shekaru da kuma zargin rashin lafiya bayan da ya tafka kuskure wajen kiran sunayen mutane yayin jawabi. Shugaban Amurkan ya yi kuskuren kiran gabatar da shugaba Zelensky na Ukraine da sunan shugaban Rasha Vladimir Putin. Ya kuma kira mataimakiyarsa Kamala Harris da Trump. Mr. Biden dai ya nace cewa lafiyar salau, zai kuma ci gaba da neman wa'adin mulki na biyu, kuma yana samun goyon bayan ƙasashen duniya. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Shugaba Emmanuel Macron ya ce wannan kuskuren da aka samu saɓadda baka ne kuma yana kan bakarsa. Prime Minister Birtaniya Keir Starmer ya ce a lokacin da suka yi wata ganawa da Biden, babu wani abu da ke damunsa, komai kalau, kawai aka siya aka samu.
I was with him last night. We spent most of it.
Ya ce ina tare da shi tun cikin daren jiya, mun shafe tsawon sa'o'i muna tattauna batutuwa da dama. Mun shafe kwanaki 2 a haka har muka kai ga mun cimma wasu batutuwa. Kuma shi ne ya jagoranci zaman ganawar, ya ji hankalin mutane sosai, kuma mun samu kyakkyawan sakamako, kuma ina ga ya kamata a yaba wa ƙoƙarinsa. Sai dai kuma a lokacin ganawa da manema labarai a wani taro da suka gudanar a kan waya, kakakin shugaba Putin Dmitry Peskov ya soki Mr. Biden.
При том, что все это является внутренним делом США и заботой
Yana cewa duk da cewa dai wannan batu ne na cikin gida da ya shafi Amurkawa da masu kada ƙuri'a da ma ƙasar, ba wai damuwar mu bace. Sai dai babu hankali a ciki ko a yi tunanin za mu yarda da irin wannan halaye. Domin babu batun a yi wa mutum uzuri, shugabancin ƙasa ba wasa ba ne. Kuma wajibi ne a baiwa kowa darajarsa, kuma abin da ya faɗa kan shugaba Putin ba wanda za mu aminta ba ne. Kuma zubar da ƙimar Amurka yake yi da al'ummarta. Kafofin yada labaran Rasha sun ta ɗaukan wannan labari, tashar ƙasar ta Rossiya ta riƙa maimaita labarin, ana ta sharhi daban-daban da masu cewa ya kamata Biden ya karɓi kyautar da ake baiwa masu fitowa a fina-finai ta Oscar, saboda abin nasa ya wuce gona da iri. Sannan akwai jaridan ƙasar ma da suka riƙa kwatanta Biden da shugabannin kwaminisanci na farko tun zamanin Tarayyar Soviet.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To a Najeriya shugabanni a matakai daban-daban suna ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu game da hukuncin kotun koli da ya tabbatarwa da ƙananan hukumomi 'yancin sarrafa kuɗaɗensu. Na baya-bayan nan cikinsu su ne gwamnoni da shugabannin majalisun dokokin ƙasar, inda kowane ya nuna gamsuwa da matakin da cewa hakan zai ƙara kusantar da gwamnati ga jama'a. Ga rahoton Zaharaddin Lawan.
Cikin gwamnonin da suka bayyana ra'ayoyinsu kan hukuncin kotun kolin har da gwamnan jihar Anambra Charles Soludo, wanda ya ce abin da kotun ta yi ya yi kyau. Kana ya ce lalle kotun ta tabbatar da cewa ita ce kotun koli ta ƙarshe. Charles Soludo ya ƙara da cewa ƙungiyar gwamnoni za su gana don yin nazari akan wannan hukunci.
I believe in the rule of law, and once the
Na yi imani da bin doka da oda. Da zarar kotun koli ta yi magana, to hukunci ya tabbata kenan. Ban ga rubutaccen hukuncin ba, saboda abubuwa sun sha kaina, amma na ga kaɗan daga ciki. Amma dai a matakin can ƙasa akwai buƙatar samar da abubuwa ga al'umma. Hakika muna buƙatar yi wa jama'a aiki da kuɗaɗensu a kowane mataki, ko a matakin tarayya ko jiha da kuma ƙananan hukumomi.
Whether at the federal, at the state, and at the local government.
A nasu ɓangaren, majalisun tarayyar Najeriya sun bayyana gamsuwarsu da hukuncin kotun kolin. Shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya ce za su bayar da goyon baya don tabbatar da cewa an bi wannan hukunci sau da kafa.
The Supreme Court has spoken and we have no option than to abide.
Kotun koli ta yi hukunci, kuma ba mu da wani zaɓi illa mu bi hukuncin. Saboda haka ina kira ga jihohi da su martaba wannan hukunci. Sannan za mu koma majalisa mu bibiya mu tabbatar da cewa an yi aiki da hukuncin kotun. Saboda ka san hukuncin kotun koli tamkar maganar sarki ce. Idan ya faɗa ba ta faɗuwa ƙasa banza, dole sai an yi aiki da ita.
They cannot go down to the ground without implementation.
Shi ma shugaban majalisar wakilai Honorable Tajuddin Abbas ya yaba da hukuncin, inda ya ce abin da aka jima ana nema ne ya samu.
Yau gashi Allah Ubangiji cikin ikonsa ya ba da dama da kafa wanda local government za su samu 'yancin kansu, musamman abin da ya shafi harkan kuɗi, kuɗaɗensu za su zo daga gwamnatin tarayya. So wannan abu ne wanda yake kowa na farin ciki. Shi kanshi abin da ya shafi zaɓe, muna nan muna da namu tsarin da muke so in Allah ya so nan gaba ya kasance zaɓuɓɓukan local government za su zama ingantattu kamar yadda zaɓuɓɓukan da INEC suke yi na sauran zaɓuɓɓuka.
Gwamnatin Najeriya ce dai ta maka gwamnonin ƙasar a gaban kotun saboda abin da hukumomin suka kira tabbatar da cewa Abubuwan more rayuwa suna kaiwa ga ƙananan hukumomi tare da tabbatar da cewa ana damawa da kowa a sha'anin shugabanci da tsare gaskiya. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Najeriya.
To sai dai tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Malam Ibrahim.